Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A inda za mu ci gaba da bayanin mu akan littafin mu na tarbiyya, abin da ya shahi wato tarbiyya. A darussan da suka gabata kamin azumi, wato mun yi bayanai akan abin da suka shahi darasi na wato a cikin azumi kwana 10 na tsakiya, muka yi bayani akan abin da ya shahi darasi na 10 a babin tarbiyya, wanda ba mu sake yin shi ba saboda dama mun ce muna darussa guda 30 a cikin azumi. Darussan harko muka yi su akan zamantakewa kwana 10 na harko, kwana 10 na biyu muka yi su akan tarbiyya, darussa 10 su ma. Muka zo a kwana 10 na ƙarshe muka ɗauki bayani akan abin da ya shahi tarihin magabata, wanda ba mu ƙare shi ba sai ma bayan sallah kenan. Yanzu dai za mu ci gaba a darasinmu na tarbiyya a wancan da muka ɗauko na darasi na 10. Yanzu mun ƙare, za mu shiga darasi na 11 insha Allah a wannan babekin. ‘Yan uwa, barka ku da wannan lokaci, muna yi muku fata alheri da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Insha Allah za mu ɗora a inda muka tsaya. A yau bayanin mu zai tashi akan wato wani abu da yake faruwa a cikin family, wato a cikin gida tsakanin uwaye, uba da uwa, wanda idan yara suna kallon wannan abun, suna jin su, suna ganin su, to wannan abun yakan zamo tasiri gare su, yakan zamo abun da zai tsaya musu a cikin rai, wanda kuma za su iya wato zai ɓata musu tarbiyya kenan, su tashi da mummunar tarbiyya. Littafin da muke magana akan shi shine littafin mu na tarbiyya, kamar yadda muke ganin shi ga yana, wato littafi ne da yake nuni akan fa'idodi na tarbiyya tsakanin wato yara ƙanana, wanda uwaye za su koya musu ko malamansu. Kenan idan muka duba ga asalin littafin nan, yana ɗauke da ɗalibai da kuma malamansu. To littafin yana koyar da tarbiyya ne akan ɓangaren yara tun suna ƙanana kamin su girma, ya ana tarbiyyantar da su akan tarbiyya mai kyau, su tashi da halayya da ɗabi'u na gari kenan. To yau darasinmu shine na 11 ka wanda muka ce insha Allah, wanda za mu ji menene abin da za a yi bayani a kai. Shine ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sai ya ce ku sani ya ku ‘yan uwana ga na addini, ‘yan uwa musulmi, lalle yana daga cikin abin da yake tasiri akan ɗiya ƙanana ko yara ƙanana a cikin gidaje, wanda yake sa musu wato yake sanya musu a matsaloli na rayuwa, su zamo kuma suna da mugun hali, shine yanayi na uwaye, halin da uwaye suke kasancewa tsakanin uwa da uba, wani rayuwa suke gudanarwa a cikin gidansu, wani yanayi ne suke gudanarwa a cikin gidansu tare da ɗiyansu maza ko mata, mayya ko yara, wani abu ne suke gudanarwa wanda yara za su yi koyi da shi. Idan dai har uwaye suna ta yadda abu yadda ya kamata a hanya mai kyau, ta hanyar wato nuna ma ɗiyansu mu'amala da yanayi mai kyau, to ɗiyansu za su tashi da irin wannan tarbiyya kin, suna da halayya da ɗabi'u na gari. To wannan zai sa ɗiyansu suna ganin abin da suke gabatarwa, suna aiki da wannan, sai yara su tashi da hali na ƙwarai. Amma idan uwa suka kasance masu mugun hali, suna yawan saɓani, suna yawan jidali cikin gida da rigima da zage-zage da wani abubuwa da ba su dace ba, to yaran su za su tashi da wannan abun. Sai yaro ya riƙa koyi da uwayen shi. Idan namiji ne, zai riƙa koyon halin uban shi, yadda yake mu'amalantar uwar shi, ya ga uban shi na zagin mamar shi, yana dukanta, yana mata wulakanci, shi ma sai tashi da wannan abun, ya zama da mugun hali da rashin tausayi. Har ma an yi girma ya aure, shi ma misalta irin wannan abun ga matar shi. Idan mace ce kuma, sai ta koyi ɗabi'u na uwarta, tana zagin mijinta, tana wulaƙanta shi, tana cin mutuncin shi, suna faɗa tsakanin su, ita ma sai ta tashi da wannan tarbiyya, ka isko in ta yi aure ita ma ta riƙa kamanta wannan abun a gidan mijinta. Amma idan suka taso da halayya da ɗabi'u na gari cikin gida, to ɗiyansu za su tashi da wannan. Shi yasa ya ce ku sani ya ku uwa musulmi, abin da yake wakana na cikin gidaje ga uwaye maza da mata, to lalle na tasiri ga ɗiyansu. Abin da suke gani ko suke ji ana yi, suna riƙo da shi, suna koyi da shi. Sai ce shine yanayin gidan mutanen, yanayin tahiyar tasu, yanayin abin da suke gudanarwa cikin gidansu. Sai ce idan aka samu family cikin gida, wato suna da a zamantakewa mara kyau, zamantakewar su ba ta da kyau, mugun hali, kullum ɗabi'u ana ganin su suna aikatawa, to ɗiyansu za su tashi da shi. Misali yawan zage-zage, yawan haɗa, yawan rigima, duk wani saɓani, ko da saɓani ya samu tsakanin uwa, ya kamata kada su nuna gaban ɗiyansu. A darussan da muka jiya na wanda suka wuce, mun ji cewa idan ma wani abu ya faru cikin gida, To uwaye su yi ƙoƙarin ɓoye ma ɗiyansu, su sasanta tsakaninsu. Kada saɓani da ya faru sai ɗiyanku sun san me kuke ciki. Suna jin ku kuna faɗa, kuna rikici ko da yaushe, kuna rigima, sai su tashi da wannan, su ma su zama masu tarbiyya, mara tarbiyya mai kyau. Amma in saɓani ya samu, sai ku ɓoye tsakaninku da kai da matarka, sai ku yi sulhunku, ku sasanta tsakaninku, ɗiyanku ba su san ma me yake faruwa ba. Ko da ɗiyanku na nan, sai ku nuna kamar ba wani abu. In kun zamna ku kaɗai ba su nan, sai ku yi sulhu ko kuma ku sasanta kanku. In ma wata rigima ce dai tsakaninku ku kaɗai kuke yi. Amma ya zamo gaban ɗiya ana faɗa, ana rikici, zage-zage, sai ɗiya su riƙa koyon wannan abun tun suna yara ƙanana. To ya ce in kuma aka samu ɗiya wato suka taso cikin wani family, wani gida wanda yake cike da so da ƙauna tsakanin uwayen, akwai zama nagari, akwai soyayya da ƙauna, akwai kuma mu'amala mai kyau, to lalle ɗiya za su taso da wannan yanayi na cikin gidan, su ma su zama masu soyayya ga mutane, suna nuna ƙaunarsu ga mutane, suna da kuma hali nagari, suna da natsuwa, suna da kuma kyakkyawar tarbiyya, saboda gidansu uwayensu abin da suke koya musu kenan. To duk gida ya taso da abu, to ɗiya haka za su tashi da shi. Kenan abin da ya kamata ga uwaye maza da mata, su yi ƙoƙarin kamanta halaye da ɗabi'u na gari ta yadda ɗiyansu za su tashi da irin wannan halaye da ɗabi'u na gari. Amma ku zama kullum rigima, faɗa tsakanin ku, zage-zage, to ɗiyanku za su tashi da mugun tarbiyya. To da haka dai mun ji abubuwa guda biyu. Yanayi na farko shine mugun gida, mugun tarbiyya, miyagun uwaye, gidan da babu tarbiyya ta ƙwarai, ɗiya sukan tashi da mugunyar tarbiyya su ma da halaye mara kyau. Gidan da ke da tarbiyya ta ƙwarai da halaye na ƙwarai, to ɗiya za su taso da wannan abun, tarbiyya ta ƙwarai da halaye na ƙwarai kenan. Saboda wato dama ana cewa wato mutum yana tashi da abin da uwayenshi suka koyar da shi ne. Kenan wato kowane yaro yakan tashi da halin gidansu. Idan gidansu hali na ƙwarai ake gudanarwa, tarbiyya mai kyau ake koyawa, to ɗiyansu sai su tashi da wannan. Amma idan gida aka zamo tarbiyya mara kyau da halaye mara kyau, to yaran gidan ma haka za su tashi. Saboda su ko da za su taso ba su san kowa ba sai gidansu, sai uwayensu. Yaro bai san kowa ba, kamin ya girma ya zo makaranta ya fara karatu, ya ji wani abu da ya shafi makaranta, to sai ya fara ganin halayen uwayen shi da ɗabi'unsu. Gare su zai fara karatu. Ko da ba karatu na a karanta mai ya ji ana koya mai, a karatu na aiki, abin da uwaye suke aikatawa yana gani, abin da suke yi yana ganin su, yana jin su, to wannan abun yana shiga kan shi. In mai kyau ne zai riƙe, in mai kyau ma zai riƙe, haka zai tashi da wannan. Kenan sai ya girma ne ya fara zuwa makaranta, sannan ma ya fara jin wani abu a waje. Wanda kuma ko da yana zuwa makarantar, matuƙar dai gidansu da miyagun halaye, to duk abin da za a koya mishi makaranta ba zai tasiri ba, saboda ko da yaushe mutum ya yi yarda da gidansu, ya yarda da uwayen shi. Yanzu za ka isko yaro ya zo gidansu ya ga wani abu ana yin shi, ko da mara kyau ne, in ya zo makaranta shi an yi magana akan wannan abu, an ce ai abu kaza bai da kyau, sai ga yaro ya nuna ai shi gidansu haka ake, ai baban shi ma yana yi, ai maman shi ma haka take yi. To kaga ba zai ji malamin shi ko malamar shi ba, ba zai yarda da maganar su ba, saboda ya ga uwayen shi ma suna wannan abu. Ko da an ce bai da kyau, sai ga to inda bai da kyau shi baban shi zai yi ko maman shi za ta yi misali. To kaga uwa suna da tasiri wurin koya ma ɗiyansu tarbiyya ta ƙwarai, wato cikin gida kamin ma zuwa makaranta. In ba Allah taimaka ba, sai ka isko ko da makaranta ana koya mishi, to gida suke roshewa. To wannan shine matsala. Matuƙar gidansu babu tarbiyya ta ƙwarai, to da wuya tarbiyya ta kahu gare shi. Da haka ana so gida zan mai tarbiyya, mai halaye na ƙwarai, mai ɗabi'u na gari, ta yadda ɗiya za su taso da irin wannan. To wannan dai abubuwa guda biyu su ne. Sai yake cewa idan aka samu gida na ƙwarai masu tarbiyya ta gari, to ɗiya za su taso da natsuwa da kuma so da ƙauna ga mutane, su zama ana son su, su ma suna son mutane. Duk wanda ya ga ɗan gidan wani a ce kai ai wannan na yaron shi na ƙwarai ne, sai ka ga mutane na son su. Ɗan gidan wani ai yana da tarbiyya, ɗayan wance ai tana da tarbiyya. Ka kowa zai ji ɗiyan nan yana ƙaunar su. Amma in suka zo mu ɗiya ba na gari ba, kowa ce kai in dai ɗiyan wani ne ai haka halin su shike, ai wannan kaza su ne, kaza su ne. Sai kaga kowa ya tsane su kenan ga anguwa. To da haka halin uwayensu suke koyi da shi. To da haka in yaro taso ga gida na gari, zai taso da natsuwa da kwanciyar hankali, da yana son mutane, yana ƙaunar su, mutane suna son shi, suna ƙaunar shi. Zai taso da abun nan yarda da kanshi, yarda cewa lalle shi ma wato mutum ne na gari, kuma mutum ne wanda ana mu'amala da shi. To zai tashi da wannan da natsuwa a rayuwar shi, da kuma yarda da kai, yarda da kuma mutanen da yake tare da su, saboda ya ga.